Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wuri haka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji bidiyon da aka ga Abale ya goyi ‘yarsa ya janyo muhawara a shafukan sada zumunta. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Abale, ko kuma Dadi Hikima haka ake kiransa a masana'antar Kannywood, amma asalin sunansa Adam Abdullahi Adam, ya janyo muhawara a shafukan sada zumunta kan wani bidiyon da aka gan shi ya goyi ‘yarsa. Wasu na ganin cewa ‘yarsa ne na gaske, yayin da wasu na cewa a fim ne, kasancewar a bidiyon an ga Abale riƙe da script, ma'ana labarin fim, a hannunsa yana karantawa. Abale na ɗaya daga cikin jarumai da yanzu tauraron su ke haskawa a masana'antar. Ya fito a fina-finai masu yawa waɗanda hakan ya bashi farin jini musamman arewacin Najeriya. Dadi Hikima, wanda aka haife shi a ranar 18 ga watan Janairu na shekarar 1990 a jihar Kano, ya fara karatu duk a jihar Kano inda ya yi firamarinsa, sannan ya wuce makarantar sakandare. Daga nan ne ya tafi makarantar koyon jinya ta Ungozoma. Dadi Hikima ya shiga harkar fina-finai ne a shekarar 2020 inda ya shahara bayan ya fito a wani shiri mai dogon zango wadda ake kira da A Duniya, wadda Tijjani Asase ya shirya. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.